Saboda bana so wannan aikin ya wuce kowa, na ce bara in maza in ba da shi tun yau, so kada daman ta kuɓuce insha Allah. Muna cikin watan Rajab kuma muna cikin sabuwar shekara, Januwari kenan. So wannan Lahadi mai zuwa ita ce kuma Lahadin farko ta watan Rajab, ita ce Lahadin farko ta sabuwar shekara. To ka yi ƙoƙari ka fara aikin wannan Lahadin, ka yi sati guda kana yi. Yauwa, sati guda kana yi. Sannan ranar Lahadin in so samu ne, wato Lahadi zai kama 5 ga wata kenan ko? To in so samu ne ka yi aikin a sa'an Jupiter, Mushtari kenan. Amma dai kowane lokaci ma za ka iya yi. Eh, kowane lokaci za ka iya yi. Amma dai in so samu ne ka yi shi a Jupiter. Mu Jupiter zai kama ranar Lahadi da misalin ƙarfe 11:30, zai yi kimanin minti 58 kafin ya kau, wato zai fita da misalin 12:30. So in ka fara aikin a lokacin za ka ga ƙarfin tasirinsa insha Allahu tabaraka wa ta'ala. To daga nan kuma sai ka ci gaba dai kowace rana, kowane lokaci ka samu. Eh, amma dai in so samu ne ka buɗe shi a sa'an Jupiter. Amma idan zai baka wahala a inda kake, in ka ga nan na baka misalin lissafin inda kake, in zai baka wahala a inda kake, so ka fara koyaushe kawai ranar Lahadin insha Allah, ka gama ran Asabar. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wato muna cikin lokuta ne guda biyu muhimmai ga sabuwar shekara ga kuma shi watan Rajab ɗin nan. So shi yasa muke fito da ayyuka waɗanda insha Allahu ta'ala za a ɗan walwala, za a ɗan samu jamala, za a ɗan sami haske insha Allah tabaraka wa ta'ala, albarkacin su wannan lokuta da abin da suke ƙunshe da shi. Kuma abin da dai yawanci aka fi mai da hankali shine ɓangaren jalabi. To amma dai kada a manta da muhimmancin dafa'i. Kuma ko da yaushe ina faɗa, idan ka ga ka bubbuga jalabi, ka bubbuga jalabi shiru, to ya kamata ka juya ɓangaren dafa'i. Yauwa, to sai dafa'i ya tasan maka da jalabubbukan ka duk da ka buga. Abin da dai nake so mu riƙe mu ƙudirce shine babu wani aiki da za ka yi na ka zauna ka roƙi Allah ya tashi a banza. Allah ya fi ƙarfin haka insha Allah ta'ala, sai in ka karya sharaɗi. To Allah ya datar da mu. A wannan aiki sunayen Allah ne guda biyu, da Wahabu da Zaddauli. Su ake karanta su a wannan time ɗin. Ya Wahabu ya Zaddauli, ya Wahabu ya Zaddauli, ya Wahabu ya Zaddauli, ya Wahabu ya Zaddauli, ya Wahabu ya Zaddauli 1035, 1035. Ya Wahabu ya Zaddauli, ya Wahabu ya Zaddauli. So duk abin da kake nema na jalabi sai ka roƙa. Aure za ka yi, a'a gini kake yi, a'a kasuwa kake nema, jari kake nema, ko ma dai menene ake so a yi na kuɗi na wata hidima, to sai ka ɗaga hannu ka yi addu'a a kai. Wannan ka yi tsawon sati kana yi. So sai ka ba da sadakan dabino ko waina, masa ko gurasa da zuma, insha Allah ta'ala. Allah ya datar da mu. Assalam.